San kikin sani, kullum shi nake tuni, inda ya baki babu ni, soyayya ta jamini.
Shahararren fitaccewa ta kan Auta MG Boy ya taka rawar gani da ya cancanci a yaba masa a wannan shekara ta 2022. Don wa idan kana bibiyar da shi, za ga ya fitar da album ɗin shi na shekarar 2022, ko kuma za mu iya ce muku album ɗin shi na shekarar 2021. Eh, wannan abubuwa ne wannan masoyan nashi ya kamata a ce sun sani. Wannan fitaccen mawaƙi ba yana taka rawar gani wacce ya cancanci a ce an bashi kalmar yabo da farko. Idan wannan shine farkon ziyartar ka Arewa CD, ina fata da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin ka tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar da mu kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke fitan muku a kowane lokaci, musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda da yana fafata waƙoƙi sosai a faɗin Najeriya. Za ga mawaƙin yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, ta yadda idan ka saurari waƙar shi zaka yaba da ita kuma zaka yi maka comment na jin daɗi a kanta. To muna ƙara muku godiya musamman wajen sharing da commenting da kuke a kowane lokaci a cikin channel. Haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kuma muna matuƙar jin daɗin haka. Muna fata kuke kasancewa da mu a dukkan wasu fitattun ayyuka namu iri daban-daban wannan muke kawo muku shi a cikin channel ɗin. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen sharing da commenting da kuke a kowane lokaci. Muna gani muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da haka. Muna ƙara muku godiya matuƙa sosai. Shahararren fitaccewa ta kan Auta MG Boy ya taka rawar gani da ya cancanci a yaba masa a wannan shekara ta 2022. Don wa idan kana bibiyar da shi, za ga ya fitar da album ɗin shi na shekarar 2022, ko kuma za mu iya ce muku album ɗin shi na shekarar 2021. Eh, wannan abubuwa ne wannan masoyan nashi ya kamata a ce sun sani. Wannan fitaccen mawaƙi ba yana taka rawar gani wacce ya cancanci a ce an bashi kalmar yabo da farko. Idan wannan shine farkon ziyartar ka Arewa CD, ina fata da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin ka tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar da mu kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke fitan muku a kowane lokaci, musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda da yana fafata waƙoƙi sosai a faɗin Najeriya. Za ga mawaƙin yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, ta yadda idan ka saurari waƙar shi zaka yaba da ita kuma zaka yi maka comment na jin daɗi a kanta. To muna ƙara muku godiya musamman wajen sharing da commenting da kuke a kowane lokaci a cikin channel. Haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kuma muna matuƙar jin daɗin haka. Muna fata kuke kasancewa da mu a dukkan wasu fitattun ayyuka namu iri daban-daban wannan muke kawo muku shi a cikin channel ɗin. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen sharing da commenting da kuke a kowane lokaci. Muna gani muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da haka. Muna ƙara muku godiya matuƙa. Shahararren fitaccewa ta kan Auta MG Boy ya taka rawar gani da ya cancanci a yaba masa a wannan shekara ta 2022. Don wa idan kana bibiyar da shi, za ga ya fitar da album ɗin shi na shekarar 2022, ko kuma za mu iya ce muku album ɗin shi na shekarar 2021. Eh, wannan abubuwa ne wannan masoyan nashi ya kamata a ce sun sani. Wannan fitaccen mawaƙi ba yana taka rawar gani wacce ya cancanci a ce an bashi kalmar yabo da farko. Idan wannan shine farkon ziyartar ka Arewa CD, ina fata da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin ka tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar da mu kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wannan muke fitan muku a kowane lokaci, musamman abubuwan da ya shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda da yana fafata waƙoƙi sosai a faɗin Najeriya. Za ga mawaƙin yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, ta yadda idan ka saurari waƙar shi zaka yaba da.